Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan mai suna Wacece Ni Sanadin Kuka Na. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Wannan littafin ya ƙunshi zazzafar soyayya, maraici, ban tausayi, kaɗaici tare da jarabawar rayuwa, wanda marubuciyar littafin ita ce Ummu Hairan. Kada ku manta, a episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Colonel Marwan ya gargaya ma Marwa maganganun ɓatanci da ɓacin rai. Katse wayar yayi tare da yin jifa da ita, ya koma ya kwanta, zuciyarsa na tafasa wani ɓangare cike da takaici da nadamar kalaman da ya faɗa ma matar tasa. Za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya. Wasu hawaye masu zafi suka zubo masa. Ya rasa me yasa yake jin tsanar yarinyar a kowace gaɓa ta jikinsa, tare da jin haushin haɗa zuri'a da ita da yake yi. Hawaye ne suke bin idonsa, ya miƙe ya ɗauro alwala ya yi sallah, yana roƙon Allah ya yaye masa abin da ke damunsa. Game da Marwa, ya rasa laifin da ta yi masa da yake nisanta kansa da ita. Ko waya idan ya ɗaga zai kira ta sai ya ji ya kasa, dole ya ajiye. Ita kuwa yana katse wayar jikinta ya ɗauki wata rawa, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Fat fat ta yi saurin dafewa tare da furta "Allahumma la sahalan wa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'alul hazna iza shi'ta sahalan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha." Wani kuka mai ciwo ya ƙwace mata, jikinta yana rawa, ta zame daga kan gadon tana jin numfashinta yana ƙoƙarin ɗaukewa, ta ce, "Na daɗe ina tunano zuwan wannan ranar, gata ta zo, shi yasa na ƙi sakin jiki da kai tun farko saboda tsoron faɗawa wannan tarkon. Me yasa zaka guje ni a lokacin da na fi kowa buƙatar ka? Me yasa zaka karya min alƙawarin da ka yi min, Colonel? Me na yi maka haka da ka tsane ni? Me yasa ka tsane ni? Ka faɗa min laifina, wallahi zan gyara. Ba ni da kowa sai kai, ban son kowa ba sai kai. Allah na roƙe ka kada ka raba ni da mijina, Allah ka sani ina son mijina, ka sani." Kukan da take yi ne ya sa mata wani azababben ciwon kai, tana zaune a gurin. Ta kasa tashi, ta ma rasa meye ya kama ta. Ta yi haka nan ta miƙe da ƙyar ta shiga bathroom ta wanke fuskarta, ta ɗauro alwala, ta ɗauki Hisnul Muslim. Ta fara karantawa wasu addu'o'i da ta san za su sa mata sauƙi a zuciyarta don jin sauƙin raɗaɗin da zuciyarta take yi mata. Amma ta kasa tsayar da hawayen idonta a wannan rana daga ita har shi babu wanda ya yi bacci, kwana ya yi yana tunanin halin da za ta shiga sanadin kalaman da ya faɗa mata. Har kuka ya yi sosai, shi ma buɗe system ɗinsa ya yi ya zuba wa hotonta da Mu'azzam da suka yi ranar suna. Ummu ce duk ta tura mishi, don shi ko gurin sunan bai iya zuwa ba. Kyawun yarinyar ne na musamman ne, yana jin ƙaunarta a can ƙasan zuciyarsa, samanta kuwa ƙiyayyarta yake ji, har wani ɓangare na zuciyarsa na sa yana faɗa masa idan ya ci gaba da zama da ita zai cutu. Wata sama da ɗaya har an tafi na uku, rayuwar daga ita har shi babu wanda take wa daɗi. Kullum zai kira Ummu su gaisa, ya tambaye ta lafiyar ɗansa, amma bai taɓa tambayar ta lafiyar uwar ɗan ba. Ta lura da ɓarakar da ke tsakaninsu, amma kullum ta tambayi Marwa cewa take ita babu komai tsakaninsu, suna waya da shi. Babu yanda za ta yi da ita, haka nan ta ƙyale ta, kullum sai rama Marwa take yi. Ummu ta rasa dalilin ramar tata, har Helen Ummu ta kira wai ko Marwa ta faɗa mata abin da yake sa ta rama. Haka ita ma ta amsa da ta ce tambaye ta, ta ce mata ba komai. Wata ranar Laraba suna zaune a falo, Ummu ta ɗauko wani tsohon hoto ta ce da Marwa, "Kin ga hoton nan, ƙanwata ce, mahaifiyar Baby Zara. Mu biyu tak grandma ta haifa, wannan yarinyar kuma mai shekara 2.5 ita ce Baby Zara. Sun yi hoton nan ne a ranar da za su baro Lebanon zuwa Naija. Idan mutum ya mutu zuciyarsa makusantansa takan samu sukuni, Marwa, amma mu tamu ta kasa hutawa, ba mu san dalili ba." Karɓar hoton Marwa ta yi ta zuba masa ido, jikinta ya ɗauki rawa. Ta zuba wa fuskar yarinyar ido, ƙirjinta ya buga da sauri. Fuskar hoton da yake gurinta wanda ta ɗauko a gidan marayu tana yi mata yawo akan wannan hoton katin.
Da sauri ta ƙara buɗe idonta tare da ƙanƙame hoton, ta miƙe da sauri ta nufi ɗakinta da mugun gudu. Ummu ta miƙe ta bi ta daidai lokacin da Colonel Marwan ya shigo falon, shi ma ya rufa wa Ummu baya. Hoton katin da aka ce an tsinta a aljihun wandonta jikinta lokacin da aka tsince ta, wanda suke tare da wani saurayin Balarabe da take hasashen babanta ne shi ta ɗauko, da kuma wanda aka yi mata ranar da aka kai ta gidan marayun. Ta zube a kan gadon tana dubawa tana kuka mai tsuma zuciya. Da sauri dukkansu suka matso don ganin abin da take kallo. Ta haɗa hotunan uku ta sa wanda Ummu ta bata a tsakiya. Da sauri Marwan ya matsa ya fara kallon hotunan, bakinsa na rawa. Ya ɗauki wanda take tare da wannan saurayin ya ce, "Marwa, ina kika samu hoton nan? Waye ya baki shi?" "Ummu, duba ki gani, hotona ne da Baby Zara ranar ɗaurin aure na da ita. Wallahi shi ne. Ummu, ki gani, kin gani lokacin tana yi min dariya, tana wasa da gashin kaina." Riƙo ta yayi jikinsa sosai ya ce, "Sai wallahi sai kin faɗa min ina kika samu hoton nan, waye ya baki?" Ummu ce ta matso ta ɗauki ɗayan wanda aka yi mata ranar da aka kai ta gidan marayu. Kayan da ke jikinta ranar da za su baro Lebanon su ne a jikinta, sai dai baƙi da suka yi suka ƙuƙƙuje jikinta duk ya ƙuje. Wata muguwar runguma Ummu ta yi mata ta ce, "Ƙadiran alama ya sha'u, wallahi tun ranar da na fara ganin ki kike rikiɗe min kamar mahaifiyarki Ukti. Ashe ke ce Zara, ashe ke ce a tare da mu, tabbas ke ce, wallahi ke ce da gaske, ke ce Zara, ke ce da gaske, ke ce Bintun, ke ce Bintu Uktina." Kuma rushewa ta yi da kuka mai tsuma zuciya ta ce, "Allah, kai ne kake zartar da komi, kai ne kake ƙaddara komi. Allah, na gode maka da ka ƙaddara min ganin ‘yata a cikin gidana matsayin matar ɗana. Allah, na gode maka Allah Bunayya, na ji daɗi yau, ina cikin farin ciki wanda ban taɓa yi a rayuwata ba." Shi kan Marwan ya zama kamar mutum mutumi, ya kasa motsa komai sai bakinsa da hannunsa da suke ta rawa yana nuna Marwa. Da ƙyar ya iya cewa, "Baby Zara." Baya ya yi luwu ya faɗi kamar matacce. Da mugun gudu ta yo kansa ta haye jikinsa tana kuka tana girgiza shi tana cewa, "Kada ka mutu Abu Mu'azzam, ba ni bace, ba ni bace Baby Zaranka, ba ni ma ban san ya aka yi na samu hotunan nan ba. Ni ba ni da kowa, ban san kowa ba, ba kowacce ni ba face ƙasƙantacciya wadda ƙaddara ta saka haɗa jiki da ita har ka yi mata ciki ta haifa maka ɗan da kake jin da ma ka sani ka zubar da shi kafin ya zo duniya. Dan Allah ka tashi ka cika min alƙawarina da kai min na zaka nemo min dangina." Shigowar Abu ne ya sa Ummu ɗagowa rungume da Mu'azzam ta ce, "Dama ka faɗa min Abu, na bi a sannu. Akwai wani ɓoyayyen abu tsakanin yarinyar nan da Bunayya. Yau dai gaskiya ta bayyana, Marwa ita ce Fatima Zara, ita ce Baby Zaransa. Ashe bata mutu ba. Abu, duba ka gani, duba hotunan nan ka gani. Wallahi bana ko tantama Zaran mu ce. Wannan tabanta yana nan wanda Bunayya ya ƙona ta da ruwan ti, yana nan a cinyarta lokacin da ta haihu. Ina yi mata wanka na gan shi har sai da na tsorata." Matsawa ta yi jikin Marwa ta janye gashinta da ya zubo ya rufe ƙirjinta. Ta ɗora hannunta a saitin nononta ta ce, "Kalli Abu, wannan ɗigon baƙin duk wata 'ya mace da aka haifa a family ɗinmu tana da shi, shi ma ya sa min kokwanto da waswasi akan yarinyar nan. Abin da ya sa na yi shiru saboda na san mahaliccin ɗaya ne kuma zai iya faruwa. Abu, ashe har gori Bunayya yake yi mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Numfashi Abu ya ja mai ƙarfi ya ce, "Alhamdulillah Suhaina, ba kuka ya kamata ki yi ba, kina ganin halin da yake ciki shi ma fa." Jan hannun Marwa ta yi tana masifa ta ce, "Ya je daga nan ma ya mutu na samu 'yata. Dawo zai gane, wallahi ya san ya yi mata gorin nasaba, banda ma ƙaddara da rashin gata me zai sa ta auri mazinaci ɗan giya?" Saurin rufe mata baki Marwa ta ta fusge hannunta ta ce, "Ki daina, bana so Ummu, ko ma ya yake ina son sa, don Allah ki daina, ba yin kansa ba ne, uban ɗana ne kuma ya yi min alƙawarin zai taya ni neman dangina. Ni ba ni bace Zaran ku, ba ni bace, ni 'yar Naija ce, ni baƙa ce ni, ku kuwa farare ne, ku Larabawa ne ku." Mamaki ne ya cika Ummu, ta saki hannunta a sanyaye ta koma ta tsuguna gaban mijinta.
Tana kuka tana yi masa magiyar ya tashi, ya faɗa mata yana son ta, bai tsane ta ba, ya tashi ya yi mata alƙawarin ba zai ƙara yi mata gori ba. Cikin hawaye Abu ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi ya sunkuya ya rinƙa zuba masa a kansa, cikin gashinsa zuwa fuskarsa zuwa ƙirjinsa. Ajiyar zuciya ya fara saukewa a hankali ya buɗe bakinsa ya ce, "Ke ce Zara, da gaske ke ce Marwatu na, ke ce Zara ta." Masu sauraron mu, kada ku shagala, muna cikin littafin nan ne Wace ce ni sanadin kuka na. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da bibiyar labarin mu. To fa, kuna jin abubuwan da ke wakana, shin ko dai Hajiya Ra'isa ta samu nasara ne wurin yi masa asiri da raba shi da Marwan shi? Gashi kuma yanzu ya gane cewa ita ce Baby Zara. Me zai faru? Zai ije kayan makaman ne ko kuma wace waina za a toya? Ku kasance tare da mu cikin wannan shirin namu da daɗa mai farin jini da ban mamaki.